Ake ba shi ruwa haka da suke ɗiga jinjiri a baki. Sai ka rubuta ya alamuna ma ta fa'alu, ba a ka ina labara lalafi na Baki ma ya alamuna ma ta fa'alu za ka ke ɗiga jinjiri a baki.
Ya alamuna ma taf'alu.
Radda aka yi suna rabu da shi.
Eh. Kwana 7 kenan.
In Allah ma nan ko maka ɗaki biyu za a ce ɗanka ya karatu.
Eh.
Na gane. Masha Allah.
A ƙur'ani ya mu taso daga abi lami mu zo kula kula falaki duk wanda ka tako irin kau da kai nuna wa ban sani ba.
Allah ya samu dace.
Wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A dama ana cewa ilimi kogi ne. To alhamdulillahi, a wannan lokaci da muka kai ziyara, insha Allahu Baba Dattijo ya ba mu babban sirri, wanda gaskiya wannan sirri yana da matuƙar amfani sosai sosai. Ko da ace yanzu baka da yaro, baka da ɗa, baka haifu ba, baka yi aure ba, to wannan sirri na matuƙar tasiri a ce ka mallake shi insha Allahu. Domin, alaikum salam, domin wata rana ma'auri ne kai, sannan kuma mahaifi ne kai. Haka zalika idan aka haifi jariri, kamar yadda Baba yake faɗa, a cikin satin da aka yi wannan haihuwa, ma'ana ranar da ake raɗa suna, ranar raɗa suna ake yin wannan. Na ya fa'aluna ma tafa'alu, innal labrara lafi na'im. Insha Allahu da ake yin sa ana ɗigawa jariri ga baki. Wanda ko da ahalin makaɗa ya taso, a ahalin 'yan garaya ya taso, a ahalin mutane ne waɗanda ba su damu da addini ko ba su damu da karatu ba, shi insha Allahu sai ya yi karatu, sai ya haddace Ƙur'ani. To kun ga wannan sirri ne mai ƙarfi wanda ya kamata a ce ba wai a ce yanzu kai kana da jariri ko kuma ka haihu ba ko kuma kana da aure ba, a'a. Ko da a ce baka fi shekara 10 ba, 17, 18, 20 ko kuma ƙasa da haka ko sama da haka, muddin ka ji wannan sirrin to ka ɗauke shi, zai amfane ka kuma zai amfani 'yan uwanka da wanda yake buƙata. Musamman ma ku 'yan uwan mu almajirai, yana da matuƙar amfani gare ku domin wani zai iya buƙatar irin haka insha Allah. To kun ga kuna da shi a hannu. To saboda haka kowa ya saving ɗin shi a wayarsa, ya adana shi domin insha Allahu zai masa amfani. Ina ma kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Daga naku, ni ne naku Sharau Umar Mahadi. Har kullum nake kawo muku manya-manyan asararu, manya-manyan sihirai, manya-manyan ayyukanmu wanda za ku amfana da su insha Allahu domin ku samu nasara. Nasara insha Allahu. To yau ma ga wannan da aka ba mu shi, muka ce wannan sirri yana da ƙarfi yana kuma da amfani sosai. Kada mu yi ƙasa a gwiwa mu zo mu kawo muku shi da wuri-wuri da izinin Allah. Bisalam.